Annabi ya ce mutane nau'i biyu ne kawai, barrun taqiyun karimun alallah, mai bin Allah, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah shine mai daraja a wajen Allah. Wa fajirun shakiyun hayyinun alallah, ko kuma fajiri shaƙi walakantacce a gun Allah. Wannan su banu Adam, annabi ya ce duk inda ka ga mutum ɗan adam ne. Wa kalaka Allahu Adama min turab, shi kuma annabi Adam daga turbaya Allah ya halicce shi. Ma'ana duk inda ka ga mutum tushen ku ɗaya. In yare ma ya raba ku ta sama dai uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Annabi ya gaya masahabbansa ne saboda ya tabbatar musu da cewa al'ummar musulmai al'umma ce ɗaya. A hajjinsa na bankwana, a hajjin bankwana, annabi ya ma duniya jawabi game da abin da ya shafi 'yan uwantaka. Ya ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, a hajjin bankwana suna daga cikin jawabai na ƙarshe da annabi ya yi wa duniya. Ya ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, inna rabbakum wahid. Annabi ya ce ku sani ubangijin ku ɗaya ne, da kai da mai gadinka Allahn ku ɗaya, da kai da masinjanka Allahn ku ɗaya. Ala, annabi ya ce ku saurara ku ji da kyau, la fadla li arabiyyin ala ajamiyin. Annabi ya ce ba falala balarabe, annabi ya ce bai fi ba ajami, shine wadda ba balarabe ba da komai, wala li ajamiyin ala arabiyin, haka wadda ba balarabe ba bai fi balarabe da wata falala ba, wala li ahmara ala aswada. Annabi ya ce jan fata bai fi bakin fata da komai ba, wala li aswada li ahmara. Annabi ya ce haka bakin fata bai fi jan fata da komai ba, illa bi taqwa, sai dai da tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga wani yare ka fito wannan kai ta shafa. Kawai kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. In kai mutumin banza ne, kai mutumin duk su Abu Jahalin nan ba Larabawa ba ne, amma da yake mutanen banza ne ya tsinana musu wani abu. To haka har yanzu mutanen ce ai wani ai sabon musulunta ne, wai shi ma sabon musuluntan wani kalla kalla ake mishi. Ai kowa ma musulunta su kai. Kawai in aka tambaye ka waye ubanka kace Annabi Muhammadu, to ka sha. Amma in dai ba Annabi Muhammadu ba ne ubanka, ko Sayyidina Abubakar ne ubanka, musulunta kuka yi. Ko Sayyidina Umar ne ya haife ka, musulunta kuka yi. Kawai sai dai a ce wani ya riga wani musulunta. Yanzu jiya akwai wadda suka musulunta, akwai kuma wadda yau ne za su musulunta, akwai wadda kuma a satin gaba za su musulunta. Idan mutum musulmi ne ko kadangare ne ubansa ɗan uwanka ne. Saboda haka ba a kallon mutum a zage shi da gidansu. Nagartacce kawai ake yi. Kun fito daga yare da kake ganin yaren nagari ne, yara 'yan shaye-shaye, wani tsiya wannan yaren ya kulla muku? Babu. Asali shine kazan mutumin kirki. Asali shine kazan mutumin kirki mai tsoron Allah. To wannan shine abun da ake fifita a sashi da sashi. Jama'a muna fahimta? To wani kawai ana kallonsa kaskantacce ne saboda yarensa. To ba wadda yake da wannan tunanin sai wadda yake da burbushi na jahiliya tattare da shi. Duk halin sannan da ka gani, duk halin sannan da ka gani a kabilar ku akwai masu irin halinsa. Akwai wadda su a kabilansu babu karuwai ne? Shikenan. Wannan halin wadda ya yi mummunan hali a soki mummunan halin ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne don mummunan hali ne, amma ba a dubi ƙabilarsa a jefe su da wannan abin ba. Jama'a mun fahimta? To duka musulunci ya bishe wannan ne saboda a zauna lafiya, saboda soyayya da ƙauna ta gudana a tsakaninmu.
Babu fifiko a tsakaninmu, dukanmu ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Asalin kuma kenan Annabi Adam da Nana Hauwa. In bai cancanta a bashi aure ba, kawai bai cancanta a bashi aure ba domin waɗansu halayensa, amma ba don ƙabilarsa ba. Jama'a mun fahimta? A ƙabilar sannan su ma suna da malamai, suna da mutanen kirki, suna da komai. Saboda ka ba zai yiwu a yi kuɗin goro wa ƙabilarsu ba. To amma sai a ce ai ƙabila ne. A kai ma ƙabila ne. Mutane biyu Allah ya raba a ƙur'ani, Larabawa da Ajamawa. Saboda ka in kai ba Balarabe ba ne, to kai ba Ajami ne, kai ma ƙabila ne. Saboda ka mu kori wannan a tsakaninmu musulmai, mu kalli junanmu a matsayin musulmai ‘yan uwan juna. Duk ƙabilar da mutum ya fito, wannan ƙabilan asalinta ai Ubangiji ya samar da ita. Ubangiji ya samar da ita. Allah ya samu dace. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mun halicce ku ne daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku al'ummomi daban-daban, wa qaba'ila, da kuma ƙabilu daban-daban, lita'arafu, domin sashi ya san sashi. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce amma mafi karamci daga cikin ku daraja su ne mafiya tsoron Allah cikin ku. Sashi na fifita akan sashi ne ta hanyar tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce inna Allaha alimun kabir, lalle Allah mai ilimi ne, Allah masani ne game da duk abin da bayi suke aikatawa. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.